Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, 'yan uwa masu tarin albarka, muna yi makuwa da kowa fatan alkhairi, muna yi maku barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani 'yan uwa, kamar kowace Juma'a akwai tsarabar da ake ƙoƙari a fiddo da ita. To insha Allah wannan tsarabar mu ta goron Juma'a sirrin Fatihatul Kitab ne insha Allah ta'ala. A wanda wannan sirri, sirri ne wanda ya danganci komai insha Allahu akan rashin lafiyoyi. To insha Allahu Allah zai ba da lafiya a nan yayin shi a warke take bi iznillahi ta'ala. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, an samu sauƙi an warke. To insha Allahu 'yan uwa sai a ainihin kasa kunne a saurara domin jin ainihin yadda ake aiki da wannan sirri domin a fa'idantu. To insha Allahu da farko wanda da yake da lalurori ya rasa gane kansu ko wata cuta a cikin jiki, an yi aunan aunan, an yi an yi ba a samu ainihin abin da ke ta tabbacin cutar ba, ko kuma an yi awon an ba da maganin amma ba a samu lafiya ba. Kaga dai ya zama na dai cewa akwai lalura kenan. To wanda duk ke fama da wannan lalura, to insha Allahu ya jarraba wannan sirri da za mu ba da insha Allahu. Mu mujarrabin ne a wajen mu, sahihun ne kuma wanda ainihin ko kai ne waye muka ɗauki wannan sirri muka ba da, to insha Allahu ka san abin kirki muka baka. Ana rubuta Fatihatul Kitab ƙafa 21. Ana rubuta ta ƙafa 21. A fahimta idan an yi rubutun Bismillahir Rahmanir Rahim, sai kuma a rubuta sallallahu ala nabiyil karim, a sanya salati. Idan kuma aka gama rubutawa ƙafa 21, to shi ma a yi salatin annabi a kulle da salati. Ya zama farko salati, ƙarshe salati. To idan an rubuta haka, to insha Allahu sai a samu ruwan Zamzam. Ba da wasu ruwa ba, a ruwan Zamzam da su ake wanke wannan rubutu. A sha, a samu ruwan Zamzam a wanke rubutun da shi a sha tsawon kwana ainihin 7, sati ɗaya, har zuwa kwana 21, sati 3. To insha Allahu in dai ka yi wannan sirri, to insha Allahu kuma kawai Allah zai baka lafiya insha Allahu. Waɗanda ba su da ganin ingancin rubutu suna ganin a yi tofi, to su ma suna iya tofawa a cikin ruwan Zamzam a sha, insha Allahu za a samu waraka. Allah zai ba da lafiya a cikin dukkanin cutar da ke damun mutane. Da fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu. Allah shi wadata mu da arziki mai albarka. Waɗanda ba su gane ba sa iya tuntuɓar lambar waya kamar haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.